Kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Ga labarai haɗi da rahotanni. Farko ga muhimman kanunsu. Za a fara tiyatar haihuwa kyauta a Najeriya. An yi hasashen 'yan Najeriya miliyan 33 za su yi fama da yunwa a shekara mai zuwa. Matsalar wutar lantarki na ƙara ta'azzara a Najeriya. An yanke wa wani ɗan Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru 10 bisa zamba ta yanar gizo. Shugaba Trump ya naɗa shugabar ma'aikatan fadar White House. Ga cikakkun labarin. Gwamnatin Najeriya ta ba da sanarwar cewa daga yanzu kyauta za a riƙa wa mata tiyatar haihuwa, wato cesarean section, a duk faɗin ƙasar. Ana ganin wannan al'amarin a matsayin wani muhimmin mataki da zai taimaka wajen rage yawan mace-macen mata wajen haihuwa. Hakan kuma a wani fagen ana tunanin matakin zai taimaka wajen magance wahalhalu da kashe maƙudan kuɗaɗen da ake fama da su yayin da ake buƙatar yi wa mace tiyatar haihuwa. A jihar Kano, ƙungiyar likitoci ta umarci likitocin jihar su koma bakin aiki bayan janye yajin aikin da aka wayi gari da shi a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a ranar Alhamis. Likitocin dai sun shiga yajin aiki ne bayan cikar wa'adin sa'o'i 48 da ƙungiyar ta baiwa gwamnan jihar na ya kori kwamishiniyar jin ƙai ta jihar, Amina Abdullahi HOD, bisa zargin cin zarafin wata likita a asibitin, zargin da ta musanta. Duk da cewa likitocin sun janye yajin aikin, amma 'yan sa'o'in da suka shafe babu likitoci a asibitin na Murtala Muhammad har an ga tasirinsu inda ya shafi majinyata. Gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya yi alƙawarin jam'iyyar PDP za ta kawo sauyi a Najeriya. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ci gaban rahoton.
Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin sun gyara jam'iyyar PDP domin ita ce za ta gyara Najeriya. Makinde ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a Abuja a lokacin ƙaddamar da kwamitin gwamnoni na jam'iyyar da kuma fitar da tsare-tsaren cibiyar People's Democratic Institute, wato PDI, wadda cibiya ce ta bincike da aka asasa tun a shekara ta 2000 domin bincike da tattara bayanai da horarwa da sauransu, kamar yadda jaridar The Nation ta kalato daga kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN. Makinde ya ce jam'iyyar ce za ta iya gyara Najeriya, inda ya kara da cewar za mu gyara PDP, ita kuma sai ta gyara Najeriya. Ya kara da cewar a yanzu da muka fara fuskantar shekarar 2027, akwai buƙatar PDP ta samar da 'yan Najeriya wata dama ta daban. Ƙasarmu na buƙatar gyara da tsari mai kyau. 'Yan Najeriya na jiran PDP ta kawo musu wani zaɓin, in ji shi, inda ya kara da cewa tun a shekara ta 1999 yake cin moriyar jam'iyyar PDP, sannan ya ce ba zai so ya gurɓata rijiyar da ya sha ruwa a cikinta ba. A nasa jawabin, tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya nanata buƙatar da ke akwai na haɗin kai a jam'iyyar PDP. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa yunwar da ake fama da ita a Najeriya zai iya tsananta a shekara mai zuwa, inda aka yi hasashen cewa aƙalla mutum miliyan 33 ne za su iya shiga yunwa a shekarar ta baɗi. 'Yan Najeriya a yanzu sun kai kusan miliyan 223. A rahoton wanda Cadre Harmonisé ta yi a ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar Shirin Samar da Abinci a Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya bayyana hakan, inda rahoton ya yi hasashen cewa 'yan ƙasar aƙalla miliyan 33 ne za su fuskanci yunwa. Rahoton ya ta'allaka hasashen ne kan yanayin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da hauhawar farashin kayayyaki da sauyin yanayi da rikice-rikice a wasu yankuna na arewacin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa tsakanin Oktoba zuwa Disambar shekarar 2024, kimanin mutum miliyan 25 ake hasashen za su yi fama da yunwa, duk da cewa lokaci ne na kakar girbin amfanin gona. Rundunar Tsaron Najeriya ta tabbatar da ɓullar ƙungiyar Lakurawa wanda suke tayar da zaune tsaye a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ci gaban rahoton.
Rundunar Tsaron Najeriya ta tabbatar da ɓullar wata ƙungiyar Lakurawa wadda ke tayar da zaune tsaye tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi. Daraktan watsa labarai na hedkwatar ne ya tabbatar da hakan a Abuja, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka rawaito, inda ya ƙara da cewa suna da tabbacin ɓullar ƙungiyar a Sokoto da Kebbi. Sai dai ya ƙara da cewar ƙungiyar ba za ta yi wani tasiri ba, domin a cewarsa sojojin Najeriya shirye suke kuma za su ga bayan su cikin ƙanƙanin lokaci. Lakurawa wata ƙungiya ce ta 'yan bindiga da suka fara addabar mutanen Sokoto da Kebbi, kuma sun fito ne daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar, Mali da kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. Ƙarshen rahoton kenan, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
An yanke wa wani ɗan Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari na gwamnatin tarayyar Amurka bisa samunsa da hannu a wani gagarumin zamba ta yanar gizo da ya ci zarafin mutane sama da 400 a faɗin Amurka, wanda ya yi sanadin asarar kusan dala miliyan 20 baki ɗaya. Kamar yadda wasu takardu da shaidun kotu suka nuna, Babatunde Francis Ayeni, mai shekaru 33, ɗan asalin Najeriya da ke zaune a ƙasar Burtaniya. A lokacin da aka kama shi, ya shiga cikin wata gagarumar damfara ta hanyar amfani da imel da ya shafi hada-hadar gidaje a ƙasar Amurka. A cikin watan Afrilun shekarar 2024, Ayeni ya amsa laifinsa na haɗa baki don yin zamba. A yayin zaman shari'ar na kwanaki da dama, alƙalin kotun Amurka Terry Murray ya ji tasirin wannan laifi daga kusan mutane 20 da aka damfara. Kamfanin wutar lantarki ya bayyana dalilin sake rugujewar tashar wutar lantarki ta ƙasa a karo na 12. A wata sanarwa da babban manajan hulɗa da jama'a na TCN, Mrs. Didi ta fitar, ya bayyana lamarin da ya faru da misalin ƙarfe 11:29 na safe a matsayin hargitsi, wanda hakan ya sa aka yi ƙoƙarin dawo da shi cikin gaggawa, wanda ya dawo da wuta a shiyyar Abuja cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ta kuma bayyana cewa matsalar mita ce ta haddasa katsewar wutar da aka samu a ɗaya daga cikin tashoshin, wanda daga baya aka rufe domin hana ci gaban matsalar. Gwamnatin Jihar Yobe ta buƙaci Ma'aikatar Addini da Canza Halaye ta jihar da ta tura malamai masu faɗakarwa zuwa karkara domin ilmantar da al'umma, yin hakan zai kawo taƙaituwar aikata ta'addanci da jahilci. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
A ƙoƙarinta na ilmantar da al'ummar karkara da ƙauyuka, ma'aikatar addini da canza halayya ta jihar Yobe ta ƙudurci aniyar tura malamai lunguna da saƙuna na ƙauyuka domin faɗakar da al'ummar waɗannan yankuna, wanda hakan zai kawo takaituwar aikata aika-aika ta hanyar yi musu wa'azi. Alhaji Yusuf Hassan Yusuf da ke zama babban sakatare a ma'aikatar addini da canza halayya ya ce tura malamai cikin karkara domin yin wa'azi ga al'ummar wannan yankuna zai kawo takaituwar rage aikata aika-aika, wanda hakan zai yi tasiri matuƙar gaske a lungunan.
Amma ta yarda kuma ta ce mu je mu yi wannan, mu faɗakar da mutanenmu na ƙauyuka, wanda kowa ya san halin da suke ciki. Hali suna cikin halin rashin ilimi, suna da ƙarancin ilimi na addinin Musulunci. Kuma ƙarancin ilimin nan kowa ya san me yake haifarwa. Duk wani matsaloli da muke da shi na rayuwa, daga kidnapping, shaye-shaye na matasa da wasu da sauransu ne haka, sace-sace, faɗa tsakanin Fulani da makiyaya, duk yawanci rashin ilimi.
Alhaji Baba Aji Baitu Damaturu, shugaban zauren sulhu na ƙaramar hukumar Damaturu, ya ce hakan zai taimaka matuƙa gaya a wajen rage aikata ba daidai ba a lunguna da ƙauyuka.
Ƙuduri ne mai kyau wanda kuma duka mun san akwai bukatan yin hakan, kuma Allah ya taimaka wa waɗanda suka yi tunanin nan da kuma ma har da shi mai girma gwamna da ma dipitinsa wanda suka yi tunanin zurfin tunani akan wannan faɗakar da mutane ko a faɗakar da mutane domin su san addininsu. Kuma a gaskiya jamomi mun haɗu a nan na local government guda 17 da ma wakilai masarautu, kuma mun zauna mun tattauna. Abu ne wanda dama can aikinmu ne, kuma insha Allah za mu ci gaba da yin aikin.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Godiya matuka akan abin da kusan yake damun mu a zuciya ne, sai ga yau mai girma gwamna Da muka samu bayani daga gare shi, amsa wannan kuka da aka yi akan ma'ana tattaro hankalin jama'ar Yobe, musamman wayanda suke karkara ɗin nan, wayanda ilimi bai riske su ba har yanzu. Muna cikin zamani na abubuwa na riskar da ilimi cikin sauƙi, amma abun mamaki, wato har yanzu idan aka bi karkararmu da suke a cikin Yobe, mafi yawa za a same su da matsalan koyarwa.
Wannan dama tsari ne wanda mai girma gwamna ya ga dacewan ai haka, shine ya kawo ta har ƙarƙashin mai girma deputy gwamna a ƙarƙashin shugabancinsa, kuma shi ma sai ya wakiltar da Ministry of Religious Affairs and Ethical Reorientation saboda a wayar mutane kai, saboda kar a zanna da jahilci.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da naɗin Susan Summer Wiles a matsayin shugabar ma'aikatar fadar White House idan ya karɓi mulki a shekara mai zuwa. Wata sanarwa da ya fitar ta ce, Wiles ta taimaka mani wajen lashe zaɓe da kafa sabon tarihi a siyasar Amurka, kuma mace ce mai ilimi da ƙwazon aiki wadda ake mutuntawa a duniya baki ɗaya. Shugaba Trump ya ce yana da yaƙinin za ta taimaka mani wajen dawo da martabar Amurka da kuma zama abin koyi. Kwamitin karɓar mulki na Donald Trump yana aiki yanzu haka domin zaƙulo mutanen da za a naɗa shugabancin manyan sassan gwamnati 15, ciki har da sakataren harkokin waje da kuma tsaro. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Za a fara tiyatar haihuwa kyauta a Najeriya. An yi hasashen 'yan Najeriya miliyan 33 za su yi fama da yunwa a shekara mai zuwa. Matsalar wutar lantarki na ƙara ta'azzara a Najeriya. An yanke wa wani ɗan Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru 10 bisa zamba ta yanar gizo. Shugaba Trump ya naɗa shugabar ma'aikatar fadar White House. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin abokanan aiki, sai ni da na rubuta na karanta, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.